Gwamnatin jihar Kaduna za ta gudanar da shirin haɗakar wasu daga cikin makarantun firamare da na sakandare akalla guda 359 a ɓangarorin da ba su da cikakken tsaro, bayan ɓullar rahoton samun koma baya na alƙaluman adadin ɗaliban da suke shiga makaranta a faɗin jihar. Ci gaban ta'azzarar matsalar tsaro ya fara jefa tsoro da shakkun iyaye na tura yara zuwa makaranta, wanda hakan barazana ne a fannin ilimi. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta samar da jami'an tsaro na musamman da ta baiwa horo don tabbatar da ingancin tsaro a makarantunta da ke faɗin jihar. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, shine yake bayyana haka ta bakin shugaban ma'aikatansa, Alhaji Liman Sani Kila, a lokacin da yake wakiltar gwamna Uba Sani a wajen buɗe taron tsare-tsare na ɗabbaka tabbatar da samar da cikakken tsaro a makarantun ƙasar nan. Taron, wanda hukumar 'yan sanda ƙarƙashin jami'anta na musamman da aka samar don tabbatar da cikakken tsaro a makarantu, wanda aka shirya a jihar Kaduna, suka shirya. Alhaji Liman Sani Kila.
Ɗaya daga cikin matakai shi ne wayannan makarantu mu tabbatar cewa mun tura enough personnel wanda za su yi gadi a wayannan makarantu, wanda za su tabbatar cewa makarantun nan da kuma yaran da suke ciki an tsare su. Na faɗa cewa akwai makarantu wanda suna wata area masu zafi, za mu yi merging ɗinsu su kai makarantu 300 da wani abu, mu haɗa ƙarfi mu kai su wasu wurare domin mu tabbatar cewa wayannan yara sun zama safe.
Hajiya Halima Ilyasu ita ce coordinator samar da kuɗaɗe na shirin Safe School daga ma'aikatar kuɗaɗe, ta ce tun daga shekarar 2021 aka tsara wannan shirin.
Eh, wannan taron hakikanin gaskiya, saboda matsaloli da ƙasa ke samu, akan kai wa makarantu hare-hare. To gwamnati ta zo ta zauna in 2021, aka yi shawara. To menene za a yi da yadda za a cimma wannan abu? Sai aka yadda akan akwai state, akwai development partners, akwai subnationals da national level partners dai suka zo, har da Gordon Brown, the former Prime Minister of United Kingdom, ya yi attending shi ma virtually to chart a way forward, a ga menene ya kamata a yi. To sai aka zauna aka ce to ƙasa ya kamata a ce tana da plan. Mataki na farko, sai mun samu tsari wanda za a yi, kuma wannan tsarin ba kawai a fito da tsari ba, dole sai an ba da funding, an ba da support yadda za a yi implementing. To yanzu we are at the stage na implementation na wannan tsari, kuma mun rubuta wa jihohin ƙasa gabaki ɗaya, muka ce su ba mu duka community wanda yake is vulnerable da kuma makarantu wanda suke da vulnerable, saboda intervention we intend to start with the most high risk communities.
Shirin samar da cikakken tsaro a makarantu zai gudana ne da dukkanin jami'an tsaro na hukuma da na saka kai, kuma shirin zai haɗa hannu da iyayen ƙasa da al'umma don kwarmata bayanan sirri da fitar da bayanan shige da ficen mutane da baƙi da sauransu. A lokacin taron an kalli fayafayen bidiyon atisaye, manufofin haɗaka tsakanin jami'ai da al'umma da wayar da kan al'umma kan sha'anin tsaro, musamman a makarantu. Shugabanni daga hukumomin tsaro daban-daban, musamman na 'yan sanda, ciki har da AIG Abubakar Yahaya, da shugabannin addinai da na al'umma da jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki da ɗalibai da sauransu ne suka halatta. Matsalar kaiwa makarantu hare-hare da barazana da sace-sacen ɗalibai da malamansu ya ci gaba da zama babban ƙalubale a makarantun ƙasar nan, musamman a yankin Arewa. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.